Ci gaba da ƙoƙarin ƙaddamar da takararsa, Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, sakataren gwamnatin jihar Katsina, bayan ƙaddamar da takarar da ya yi a ranar 15 ga watan uku shekarar 2022 a babbar hedikwatar jam'iyyar APC ta jihar Katsina. Yau kuma 16 ga watan uku shekarar 2022 ya yi gangamin taron 'yan jarida a gidan gwamnatin jihar Katsina, Press Center ɗinsu, wato ɓangaren 'yan jarida, inda nan ma ya sake jaddada aniyarsa ta tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa ya yi jawabai da dama masu ratsa zuciya, ya kuma tabbatar wa 'yan jarida cewa ya samu damar ganawa da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar masu neman tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC. Wanda daga bisani ya tabbatar ma 'yan jarida cewa bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin jaddada musu cewa jihar Katsina ita ce a gabansu tare da neman nasara ta jam'iyyar APC.
Da na yi da shi shugabanmu na tafiyan, mataki na farko shine in je party office, wanda muka je jiya muka kai musu ziyarar ban girma da kuma takardar cewa mun shigo ma cikin wannan harkar takarar kujerar gwamna. Sannan kuma nake ganin muhimman mutane na biyu su ne abokan aikin 'yan jarida, wanda duk hidimar siyasa da hidimar gwamnati da ku ake yi, kuma ku ne kunnuwa, ku ne idanu, ku ne bakin mafi yawan al'ummar ƙasar nan. Saboda haka ku ne na biyu da nake ganin ya kamata in zo in magana da ku, kuma shi ne muka zo nan yanzu mu gaya muku mun shiga cikin hidimar, kuma za mu nemi abun ga Allah ga jama'ar mutanen Katsina. Sannan kuma duk hukuncin da Allah ya zartar a ci, to mu mun karɓa, don dama kullum abin da muke cewa, Allah ya zaba mu jihar Katsina abin da ya fi mata alheri. Mu ko wasu, duk waɗanda suke mafi alheri a jihar Katsina, to mu shi muke fata Allah ya zaba mata, don muna tunanin kanmu, muna tunanin 'ya'yanmu da jikokinmu, muna tunanin Katsina shekaru ɗarura masu zuwa. So ba magana ce ta mutum shi kaɗai ba ko buƙatar shi ko buƙatar da wasu ke da ita a kan shi. Sannan muna ƙoƙarin yin maganganu da waɗanda abin ya shafa, kamar yadda na ga muku, hatta waɗanda suka fito suna hidimar takarar na, irin su mataimakin gwamna, na yi magana da shi, na gaya mashi. Na yi magana da Architect Ɗan Giwa, na gaya mashi. Na nemi duka da aka ce bayan Najeriya, so shi ma inda na same shi, na fi so magana zahiri ba wai a waya ba. To in yana nan shi ma zan ga don abin da namu na gida ɗaya. Sai ya kamata mu fahimci wannan, mu haɗa kai, kuma mai abin da bisa ga yadda doka da tsari ya ce. Sannan ko mu yadda cewa nasarar APC ita ce a gaban mu, ita muke so. So kada mu yi abin da APC za ta farraka a samu matsala. Dukkaninmu wanda Allah ya ba, tunaninmu dai dan kasancewar shi dan jihar Katsina, ya kamata a ce jihar Katsina ce a zuciyar shi, kuma ita zai ma aiki. So kuma ba ne magana da ku, za mu ci gaba da magana da mutane, kuma za mu ci gaba da tuntuɓar ƙungiyoyi da musamman masu ruwa da tsaki na harkar zaɓen, wato delegates. Kuma ko jiya da muka tafi taron nan, ina tabbatar muku mun je da 'yan majalisa goma sha da 17, amma daga baya na ga wani ya shigo nan da 18. Sannan kuma akwai ciyamomi waɗanda aka zaɓa masu jiran a zaɓe su ɗin nan, mun na tare da mutum 19 a yanzu, kuma da kawunsiloli da dama waɗanda ba san adadin su ba, da kuma sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da gwamnatin da muke ciki. Saboda da yardar Allah, bisa ga abubuwan da muke gani a kan faifai, in Allah da muna ganin muna tare da nasara. Amma kamar yadda muka ce, wannan gaba ɗaya ga Allah yake, shi muka bari, shi gare shi muka dogara, kuma gare shi muke nema. Abin da muke nema gare ku, haɗin kai da fahimtar juna. Duk abin da ke da akwai wanda ake so a ji daga gare mu, A shirye muke ji. Idan ko misali ka je ka tambaya, ka je kai to zama ɗauka wani abu da gangan aka yi, kuma ba mu taɓa damuwa ba, taɓa juyawa mu kalli abin da mutum ya yi. Mun bar shi da halin shi, mun kuma bar shi da Allah, don mun san mutuwa za a yi kuma za a je a tare da Allah ɗin. Ba mu kai kowa kotu bare mu ce a je a tsara wani mutum. Kai duk abin da kake ji kana an yi a baya. Akwai wanda tun ina Transport Authority yake rubutu game da ni, har yau bai daina ko bai taɓa damuna ba. Abin da dai na sani, daga Transport Authority sai na zo na zama kantoma, na zama kwamishina, na zama sakataren gwamnati har sau uku. Kuma wallahi ne da nake ganin shi da ita kullum irin ta nake ganin shi. So kun ga ashe ni Allah yana ɗaukaka ni, shi kuma ya bashi inda yake. To ashe kaga ni wannan in ma har na ce in damu, ai kaga ne wa Allah butulci ko? Saboda ka ni abin da na sani, dukkanin kuna, musamman waɗanda muke tare da tun lokacin Umaru, sun san muna tare, muna mutunta juna. Ni ban yadda akwai wani mutum da ke iya sa ka samu ko ka rasa ba. Ban yadda wai dan ka rubuta wani abu na bata, ina jin ba wanda zai mana batancin da Mahadi ya mana. Tana ina yanzu? Saboda haka mu ban mu Allah al'amarin shi. Ban ce dole kowa ya so ka ba, ba ta yiwa, kuskure ne ka zaton kowa zai so ka. In ma kawai nan ƙarya kake yi, don kowa yana da dalilin zai ƙi ka, wani kuma ya suna da za su ka. Saboda ni ina ga abin da ke faruwa, da Allah mu yi abin da za mu haɗa kai mu gane cewa al'ummar nan namu ne, ko kai ɗan Katsina ne ko ba ɗan Katsina ba ne ba, al'ummar Katsina kake nan kake, in yi wani abin same ka, Katsina ya same ka. Saboda haka mu iya ƙoƙarin mu, mu yi abin da al'umma za ta amfana, shine za mu taru a samun lada al'amarin. Ba wai mu ce mu yi abin da za mu yi kawai don mu bakanta wani ko ɓata wani ba, kuma da har yanzu ake ba mu nasara. Saboda na gode ƙwarai da gaske, kuma a shirye nake amsa tambayoyin da ake yi mani, waɗanda nake amsawa, wanda ba ni amsa kila akwai abokaina da ke nan wurin za su yi amsawa, waɗanda kuma bai amsa ba sai mai na Bahaushe musa amala.
Don haka Mustapha Muhammad Inuwa ya ƙara gaya ma 'yan jarida cewa ba su ɗauki takarar a mutu ko a rai ba. Fatansu jihar Katsina ta yi nasara kuma jam'iyyar APC ta yi nasara. Don haka ya tabbatar ma 'yan jarida cewa ya nemi goyon baya da haɗin kai dukkanin 'yan takara da su haɗa kansu su yi abin da ya dace, duk wanda Allah ya ba to su mara masa baya baki ɗayansu ba tare da nuna gajiya ba. Bayan ya yi bayanai masu ratsa zuciya, Muhammad Mustapha Inuwa an yi masa tambayoyi daga 'yan jarida daban-daban, inda kuma ya bai da amsoshi kamar yadda aka masa tambayar.
Maganar Electoral Act. Ina fata, okay, silence, silence about Electoral Act. I don't know whether you have read the provision. You have seen the time, the date that one is supposed to resign before. So this is critical, this is very important. It is not yet time. It has not even given specific time, so you can resign on the eve of the primaries. Only for those who are going to congresses or convention in their official capacity, and who are, for instance, if there is provision that as minister you go for convention, then you resign before going to for that convention, even for you to elect somebody. But if you are elected in your personal capacity, then you can go, because you are elected from the level to the ward level. So for those contesting election, you resign before the primaries. And I don't know why people take this issue of resignation as anything. 2014, all those who were contested election in this state were not occupying any position from Masari down. So what's the big deal? If the law says tomorrow I resign, believe me, I resign. So what? So that's not even an issue. Need to be, I want them to leave. They should not even amend the let it be allowed to work for some years and see.
If it is something that is good for the system or not. But I want to tell you, we go by the law. I have a copy of the Electoral Act. We are studying it. We'll do everything. I'm a very law-abiding person.
To masu sauraro gami da kallon mu, Salwa Radio and Television su ne suka kawo muku wannan shiri na musamman daga gidan radio da talabijin na Salwa RTV, wanda ni Rabiu M Yaro na shirya kuma na gabatar. Nake cewa mu kasance a wani lokacin idan mai kowa mai komi ya kai mu.